Tsaro mai kauda tsoro.
A cikin shirin, wasu daga cikin sojojin Najeriya sun jinjina wa matakin gwamnatin Tinubu na samar musu da sabon asusun tallafawa rayuwarsu, tare da shawarar ci gaba da bullo da matakan da za su ƙara musu karsashi a fannoni daban-daban.
Mu a matsayinmu na jami'an soji za mu ji daɗin haka a kai, sannan kuma muna fatan ma hakan ya ɗore, a ce an inganta walwala da kuma duk wani abu da zai zama na cewa abu ne na more rayuwa.
In har za a yi ɗin, alfanu ne mai kyau, amma akwai hanya man da yawa da ya kamata a bi a yi.
Wani jigo a gwamnatin Yobe ya ce tsare-tsaren da shugaba Tinubu ya shigo da su sun yi tasiri matuƙa wajen sauya rayuwar mutanen Yobe ta fuskar ilimi, kiwon lafiya da wasu aikace-aikace da ke da tasiri ga al'ummar Najeriya.
Federal government ta shigo jiha ta fuskoki daban-daban kuma ta kawo ayyuka na ci gaba daban-daban, kamar gidaje da ake yi yanzu a jihar Yobe na Renewed Hope, wanda ita gwamnatin tarayya ce take yi. Wannan banda gadoji da yawa, hanya, akwai wata hanya wadda federal government ce take yi daga Mutai har zuwa abin da ya kai Galda.
Idan muka leƙa jihar Kano kuma, wani tsohon soja ya yaba wa gwamnatin Najeriya kan sabbin tsare-tsare da za su inganta rayuwar soji, musamman waɗanda suka tafi filin daga. Salisu Ado Suleiman ma ya haɗa mana rahoto kan yadda shugaba Tinubu ya sadaukar da albashinsa ga sojojin Najeriya.
A ɓangaren labarai kuma za a ji cewa ministocin tsaron Najeriya sun jaddada ƙudurin kakkaɓe masu tayar da ƙayar baya a arewa maso gabashin ƙasar. Shugaba Tinubu ya sadaukar da albashinsa don tallafa a sojojin Najeriya da iyalansu. Dakarun Najeriya sun kama wasu sojojin gona tare da hallaka 'yan ta'adda uku a jihar Filato.
Sai a biyo mu. Jama'a, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro. Shiri ne da ke fayyace muku faɗi tashin da dakarun Najeriya ke yi domin samar da tsaro a jihohi daban-daban na ƙasar da ma ci gaban da ake samu a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tsaro Mai Kau da Tsoro shiri ne da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Dr. Bello Muhammad Matawallen Muradin ya ɗauki nauyin kawo muku, domin haskawa 'yan Najeriya irin ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro da kuma ƙoƙarin da hukumar kula da fanshan sojoji ke yi wajen biyan haƙoƙin dakarun da suka yi ritaya a ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Mikael Ibrahim, yayin da kamfanin Dutsen Kura Communications Limited ke tsarawa. Sunana Faruk Ahmad Kafin Hausa. Madalla. Ukashetu Ibrahim ne zai fara mana shirin da labaran duniya kan lamuran tsaro da ayyukan ci gaba na gwamnatin shugaba Tinubu.
Ministocin tsaron Najeriya sun jaddada ƙudurin kakkaɓe masu tayar da ƙayar baya a arewa maso gabashin ƙasar. Shugaba Tinubu ya sadaukar da albashinsa don tallafa sojojin Najeriya da iyalansu. Dakarun Najeriya sun kama wasu sojojin gona tare da hallaka 'yan ta'adda uku a jihar Filato. Ga labaran bi da bi. Ministan Tsaro Janar Christopher Gwabin Musa da ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle sun ce dawo da zaman lafiya da tsaro musamman a yankin arewa maso gabashin Najeriya na daga cikin manyan abubuwan da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sa a gaba. Ministocin sun bayyana hakan ne yayin wata ziyarar aiki da suka kai a birnin Maiduguri na jihar Borno domin tantance halin tsaro da kuma ƙaruwar hare-haren 'yan ta'adda a yankin. Wakilin DW Hausa ya rawaito cewa ministocin sun samu tarba daga kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar AE Abubakar, inda suka ziyarci fadar Shehun Borno tare da jajanta masa kan halin tsaro.
Sun kuma ziyarci gidan gwamnatin jihar, inda mataimakin gwamna Alhaji Umar Usman Kadafur ya tarbe su, inda suka yaba da goyon bayan gwamnatin jihar ga rundunonin soji, tare da jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na kawo ƙarshen matsalar tsaro. Haka zalika, ministocin sun kai ziyara a makabartar sojoji ta Mai Malari, inda suka karrama jaruman da suka rasa rayukansu, sannan suka buƙaci dakarun soji su ƙara ƙaimi wajen yakar 'yan ta'adda domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Manyan malamai da sarakunan gargajiya sun jagoranci addu'o'i na musamman domin zaman lafiya ga ci gaban Najeriya yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke bikin cika shekaru 74 a Abuja. Etsu na Nufe Yahaya Abubakar, wanda ya wakilci Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar a wajen addu'ar a masallacin Abuja, da Sarkin Keffi Chindo Ya Musa sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin Tinubu kan tattalin arziki da ayyukan raya ƙasa. Shugaba Tinubu ya halarci taron na addu'o'i tare da yin sallar la'asar da sauran musulmai kafin ya bar wurin. Bisa kulawarsa kan halin da al'umma ke ciki kuma, shugaban na Najeriya ya ce ba za a yi manyan shagulgula domin bikin ranar haihuwarsa ba, lura da halin da Najeriya ke ciki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da kafa wani asusun tallafi na musamman domin taimakawa sojojin Najeriya waɗanda suka jikkata a bakin aiki da kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu yayin hidimar ƙasa. A cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, shugaban ya ce matakin na nufin girmama jarumtaka da sadaukarwar dakarun ƙasar. Shugaba Tinubu ya kuma umarci akanta janar na tarayya da ya buɗe asusu na musamman domin gudanar da wannan tallafi, inda kuma ya alkawarin bayar da dukkanin albashinsa tun bayan hawansa mulki a matsayin jari na farko. Fadar shugaban Najeriya ta ce tsarin biyan kuɗin ɗanyen mai na Naira da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da shi ya taimaka wajen tabbatar da wadatar man fetur a Najeriya duk da rikicin Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda wani bayani daga mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Temitope Ajayi ya bayyana. An fara amfani da tsarin ne tun bayan Oktoban 2024 domin baiwa matatar Dangote damar samar da man fetur cikin sauƙi. Gwamnatin tarayya ta ce wannan tsari ya taimaka wajen daidaita tattalin arziki da kuma kare Najeriya daga matsalar ƙarancin mai da wasu ƙasashe ke fuskanta sakamakon rikicin Iran, Isra'ila da Amurka. Sanarwar ta ƙara da cewa duk da hauhawar farashin mai a duniya, Najeriya ba ta fuskanci layukan sayen mai ba, saboda yadda matatar Dangote ke samar da kayayyakin mai a cikin gida, tare da baiwa ƙasar fifiko. A nan kuma, dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Enduring Peace sun damƙe wasu mutum biyu da ke sanye da tufafin jami'an tsaro suna aikata laifuka a yankin Jos ta Arewa, tare da kashe wasu 'yan ta'adda uku a Wase, jihar Filato. Mai magana da yawun rundunar, Captain Chinonso Polycarp Ote, ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:45 na daren ranar Alhamis a yankin Dutse Uku da ke Jos ta Arewa, inda aka kama mutanen biyu suna ƙona gidaje tare da haddasa rikici. An kama waɗanda ake zargin suna sojan gona a matsayin jami'an tsaro bayan samun kiran gaggawa, yayin da aka kai wasu mutum biyu da suka ji rauni a asibiti. A wani samami a yankin Karem da ke ƙaramar hukumar Wase, sojojin sun fafata da wasu 'yan ta'adda da ke tafiya a kan babura, inda suka kashe uku daga cikinsu, yayin da sauran suka tsere sakamakon matsin lamba daga sojoji.
Ukashatu Ibrahim kenan ɗauke da labaran duniya. Wani jigo a gwamnatin Yobe da ke Arewa maso gabashin Najeriya, Farfesa Sharif Almuhajir, ya nuna gamsuwa tare da jinjina ga shugaban ƙasa Bola Tinubu kan muhimman ayyukan ci gaba da ya kai wa jihar. Ya ce tsare-tsaren da Tinubu ya shigo da su sun yi tasiri ƙwarai wajen sauya rayuwar jama'ar Yobe ta fuskar ilimi, kiwon lafiya da ma wasu aikace-aikace da ke da tasiri ga al'ummar Najeriya. Ya bayyana hakan ne yayin tattaunawarsa da wakilinmu Garba Muhammad. Ga abin da yake cewa.
Kaga mu a jihar Yobe yana daga cikin abin da yake damun mu hanyoyin sufuri, saboda tun shekarun da aka yi jam'iyyar PDP tana mulki a Najeriya ba a waiwayar mu, ba ma samun tagomashin ayyukan da ya kamata mu samu, musamman abin da ya shafi sufuri. Saboda haka a wannan gwamnati ce gwamnati ta ba da kwangila aka gyara hanyar Jakusko, aka gyara hanyar Guru zuwa Gashuwa a ƙarƙashin tsarin federal government.
Aka yi Baimari, aka zo aka biya tsofin hanyoyin da tsohuwar gwamnatin jihar Yobe ta gina, sannan kuma aka zo aka ƙara ba da sabuwar hanyar tun daga garin Alkali har zuwa Potiskum. Mu a wajenmu wannan abun alfahari ne. Sannan kuma baya da haka, federal government ta shigo jiha ta fuskoki daban-daban kuma ta kawo ayyuka na ci gaba daban-daban. Zan baka misali kamar gidaje da ake yi yanzu a jihar Yobe na Renewed Hope, wanda ita gwamnatin tarayya ce take yi. Wannan banda gadoji da yawa, hanya, akwai wata hanya wadda federal government ce take yi daga hanyar Mutai har zuwa abin da ya kai Galda. Sannan akwai gadoji da suka karye da yawa wanda gwamnati take yi. Sannan akwai gidaje again wanda federal government ta yi, yanzu ma jihar amma mallaka wa jihar, ya zama na jiha. Har yanzu ma a yanzu haka ma kuma akwai wasu gidaje da ake yi a cikin jihar Yobe wanda ba na Renewed Hope ba ne, wanda North East Development Commission suke ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmad Tinubu. Sannan kuma har yanzu akwai asibiti wanda gwamnatin tarayya ta gina, wanda har yanzu kuma shi ma yana ba da gudunmawa wajen ci gaban da aka samu a gwamnatocin nan da muka samu.
Na'am, to Na'am, kamar ta wace hanya ne wannan haɗakar gwamnatin tarayya da ta jiha ke inganta tsaro ko zaman lafiya a wannan jiha taku ta Yobe?
To lallai kam mu da muke wannan yanki da Allah ya jarabta da ibtila'i na tashin hankali na Boko Haram, ba ma buƙatar sai an gaya mana amfanin haɗaka. Kamar yadda ka sani, ita jiha ba ta da sojoji, ba ta da 'yan sanda. Duk wanda ka gani yana kawo tsaro a cikin jihar, kowace ce a Najeriya, to ga federal government yake samu. Kuma alhamdulillahi mu muna yaba wa gwamnatin Bola Ahmad Tinubu saboda alhamdulillahi zaman lafiya ya samu a wannan yankin namu. Abin da da ba ma iya yi muna yi, kasuwar da da ba ma iya zuwa muna zuwa. Kai hatta na kwanakin nan ba daɗewa a Damaturu har tournament muka saka wanda muke yin shi da daddare, muna tsayawa mu kallon wasa, yara matasa su fito su yi wasa har ƙarfe 11, wanda ke ƙara tabbatar muku cewa, tabbatar al'umma cewa zaman lafiya ya samu.
Kana ganin ayyukan da shugaba Tinubu ke yi na da mahimmanci ga makomar arewacin Najeriya baki ɗaya?
Babu shakka, ga mai la'akari, ga mai lura, za mu ga cewa akwai inda aka samu akasi, musamman ɓangaren tsaro a arewa maso yamma, amma nan ma dai an samu ci gaba akan yadda aka samu a baya. Muna yaba wa gwamnati da ta shuɗe, amma gaskiyar magana gudunmawar da muke gani da kuma ƙoƙarin da muke gani da kuma damuwa da tashin hankali da tsaro da kuma mai da hankali akan abin da ya shafi al'umma da amsa kokensu idan suka yi kuka, gaskiya wannan wani abu ne wanda ba mu saba ganin shi a siyasar Najeriya ba. Saboda haka ina yaba wa gwamnatin Bola Ahmad Tinubu akan wannan, kuma ina kira gare su da su ƙara himma akan irin wannan, kuma su ƙara mai da hankali wajen walwalar al'umma.
Na'am. Kamar me zai tabbatar wa 'yan Najeriya ɗorewar waɗannan ayyuka da ake yi musamman a wannan yanki na arewacin Najeriya?
Ɗorewar wannan abu shine su fito su zaɓi shugaban ƙasa. Tunda dai mun yi shugabannin ƙasar nan a baya, kuma mun ga abin da suka yi. Wannan kuma yanzu shi yake yi, kuma muna ganin abin da yake yi. Har ga Allah an samu sauƙin rayuwa akan yadda ya zo ya samu gwamnati. Har ga Allah. Mun yi tsammanin da ya cire tallafin mai gaba ɗaya za mu mutu. Amma yanzu gashi nan mun girgije, ina muke samun kuɗin da muke sai a cikin ƙasar muke samu. Duk abin da ya zama policy na gwamnati, an zubar da farashin naira. Mun yi tsammanin za a sha wahala, za a wahala, za a yi kaza, za a yi kaza, amma yanzu mutane suna girgijewa. Ga masanin tattalin arziki a irin level ɗin da nake a matsayin shugaban banki kuma wanda ya karanta tattalin arzikin addinin musulunci, ba ni da hus da zan ce wannan abu ba abu ba ne mai kyau a tsarin zamantakewa. Tsare-tsare ne shugaban ƙasan ya kawo, saboda haka hanyar da zai ɗore shi ne al'umma su yi haƙuri, su daina zaɓe na kuɗi, su daina zaɓe na barazana, su daina zaɓe na ƙabilanci, su daina zaɓe na addini, su fito su yi zaɓe na gaskiya da gaskiya, su zaɓi shugabanni wanda suka nuna kishin su kuma wanda suka nuna suna son a ci gaba. Kuma ni na gani kamar a adalce Bola Ahmad Tinubu da kuma wasu daga cikin jagororin gwamnatinsa sun nuna mana kishin su kuma suna son mu ci gaba.
Farfesa Sharif Almuhajir, jigo a gwamnatin Mai Mala Buni ta jihar Yobe da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Jama'a, kuna sauraron shirin Tsaro Mai Kau da Tsoro, shiri da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Dr. Bello Muhammad Matawallen Muradin ya ɗauki nauyin kawo muku.
Domin haskawa 'yan Najeriya irin hoɓɓasa da gwamnatin tarayya ke yi da haɗin gwiwar gwamnonin Arewa da kuma ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro a sassan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Olufemi Olatubosun Oluyede. Har ila yau a cikin shirin muna tafa da tattaunawa da ɗaya daga cikin mazan jiya, Comrade Junaidu Muhammad, tsohon soja daga jihar Kano, wanda ya ba da gudunmawarsa wajen tabbatar da tsaro a Najeriya, kuma zai faɗa mana yadda samun haƙoƙin shi bayan yin ritaya ba tare da ɓata lokaci ba ya taimaki rayuwar shi.
DCL sahihanci na ku yayi ƙarin tsara.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Shiri na rediyo, bidiyo, talabijin ya kara kaina.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Shirin kuna shirin ɗaukaka an ji yau ta ko ta ina.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
'Yan siyasa, 'yan Kannywood a san su ko a ina.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Kana da zakaru na matasa a san su ko a ina.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Nan ga batun rahoto na farashi na amo baina.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Kuna shiri akan aikin hajji kam yana ma'ana.
Ga tasha ta labaran duniya cikin Hausa.
Karkara maraya fa kuna shiri da ya zauna.
Ga tasha ta labaran duniya cikin
Madalla. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da wani sabon asusun jin ƙai domin tallafawa jami'an sojin ƙasa da suka jikkata da kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a yayin hidimtawa ƙasa. Wasu masu ruwa da tsaki da wakilin DCL Hausa ya zanta da su na ganin wannan mataki na iya ƙarfafa walwala da jin daɗin jami'an tsaro. Wakilinmu Salisu Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da sabon asusun jin ƙai da nufin tallafawa jami'an sojin ƙasar, musamman waɗanda suka jikkata a bakin aiki da kuma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu yayin hidima, a wani ɓangare na bikin cikarsa shekaru 74 a duniya. Sanarwar da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya fitar ta ce shugaban ya bayyana hakan a matsayin wani ɓangare na karrama jarumtaka da sadaukarwar sojojin Najeriya. Wasu jami'an soji sun jinjina wa wannan mataki, suna cewa zai taimaka matuƙa wajen rage raɗaɗin da iyalan sojojin da suka rasu ke fuskanta.
Mu a matsayinmu na jami'an soji za mu ji daɗin haka a kai, sannan kuma muna fatan ma hakan ya ɗore, a ce an inganta walwala da kuma duk wani abu da zai zama na cewa abu ne na more rayuwa wanda sojoji za su ji sun samu wannan abun. Za mu ji daɗin hakan sosai. Allah Ubangiji ya ci gaba da kare ƙasarmu, Allah ya ɗaga ƙasarmu Najeriya.
In har za a yi ɗin, alfanu ne mai kyau, amma akwai hanya man da yawa da ya kamata a bi a yi, ba ma sai kawai ya ce ya sadaukar da albashin shi ba.
Sai dai a hannu guda sun shawarci gwamnati da ta ci gaba da bullo musu da matakan da za su ƙara musu karsashi daga fannoni daban-daban. Tuni dai shugaba Tinubu ya bayar da umarni ga akanta janar na tarayya da ya buɗe asusu na musamman domin tafiyar da wannan shiri, tare da kira ga gwamnonin jihohi, 'yan majalisar dokoki, kamfanoni masu zaman kansu da masu hannu da shuni da su bayar da gudunmawa domin tabbatar da nasarar shirin. Abdulaziz Mai Juli Sheka, ɗan jam'iyyar APC, ya bayyana matakin a matsayin abin yabawa, yana mai cewa zai kasance wani babban tallafi mai cike da jin kai daga gwamnatin ta Tinubu ga iyalan sojojin Najeriya.
To kaga wannan sadaukarwar da shugaban ƙasa ya abu ne mai kyau wanda ya kamata a ce ba iya ma iyalan jami'an tsaro ne ya kamata su jinjina masa ba, hatta al'umman Najeriya ya kamata su jinjina masa. Yayi abin ayaba kuma yayi abin da ma ya kamata a ce ita kanta ƙungiyar jami'an tsaro na Najeriya a ce sun bashi award, domin abu yayi wanda ina ga ban taɓa jin wani shugaban ƙasa wanda yayi wannan abun ba. To kaga wannan abu ne mai kyau kuma dukkanin 'yan Najeriya suna alfahari da wannan abu.
Matakin kafa wannan asusu na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro a sassa daban-daban na Najeriya. Masu sharhi irin su Shamwilu Salihu Abdullahi sun ce wannan tsari na iya zama muhimmin mataki wajen inganta jin daɗi, walwala da kuma ƙarfafa gwiwar jami'an tsaro. Amma sun yi gargaɗin cewa wajibi ne a tabbatar da tsari mai ƙarfi na kula da asusun.
Babu shakka wannan sadaukarwa za ta rage musu raɗaɗi, sannan kuma za ta taimaka musu ta fuskoki da yawa, kuma zai sa sojojin da ke bakin aiki da sauran jami'an tsaro su ji cewa gwamnati wato tana darajta su, ta girmama wato sadaukarwarsu da suke a bakin aiki. Sannan zai sa kuma su ji cewa rayuwar iyalansu ba za ta tagayyara ba idan su ma wani abu ya same su a bakin aiki. Ta fuskar wato yadda za a tabbatar abin ya yi tasiri shine a yi tsari na gaskiya, abin da ake kira transparency, a bayyana adadin kuɗin da aka bayar ko da shi shugaban ƙasa ya sadaukar ɗin da kuma yadda tsarin zai kasance, a bayyana waɗanda suka amfana ko waɗanda za su amfana. Wannan zai hana almundahana.
Masu sharhi na ganin cewa idan aka aiwatar da shirin yadda ya kamata, zai iya zama wata hanya ta tallafawa iyalan sojoji da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwar ci gaba da kare ƙasa. Ko da yake ana yabawa da wannan mataki, amma suna ganin cewa ɗorewarsa da tabbatar da gaskiya da kuma riƙon amana wajen tafiyar da shi su ne ginshiƙin nasararsa. Bugu da ƙari, idan aka haɗa wannan shiri da sauran tsare-tsaren jin daɗin jami'an tsaro, zai iya kawo sauyi mai ma'ana a fannin na tsaro. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
Yanzu kuma sai sashenmu na 'yan mazan jiya. Sashe ne da muke tattaunawa da sojojin da suka yi ritaya ko kuma iyalan sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu a fagen daga.
Sunana Warrant Officer Muhammad Junaidu Umar, retired. Wato Warrant Officer yana nufin, I mean, WO, wanda yake rank ne wanda yake na gaba da staff sergeant a cikin aikin soja.
Wani irin sauye-sauye ka shaida baya-bayan nan dangane da biyan fansho da kuma yanayin walwalar tsofin sojoji?
Hakika an samu canje-canje masu kyau a halin yanzu, saboda musamman ganin yadda sha'anin tsaro na ƙasa baki ɗaya yake taɓarɓarewa, ana samun koma baya wajen tabbatar da tsaro a ƙasar nan. So aka fuskanci cewa maybe sojoji ba sa samun abin da suke so domin su tafiyar da aikinsu yadda ya kamata, sha'anin welfare, sha'anin iyalansu da kuma makamai. To amma yanzu an riga an fuskanci wannan, shi yasa yanzu aka ba su kyawawan makamai ba kamar da ba, sannan kuma aka ƙara musu albashi, da kuma su ainihin retirees su ma aka ƙara musu albashi. So kaga wannan ya ɗan daɗa ba da ƙwarin gwiwa akan tafiyar da aikinsu yadda ya kamata.
Ta yaya biyan haƙƙin da ake yi a kan lokaci ya taimaki rayuwarka?
Hakika biyan haƙƙi dama a kan lokaci ga ma'aikaci ko ga tsohon soja yana ɗaya daga cikin abin da yake farantawa wannan tsohon soja ko ma'aikaci rai, saboda yadda tsaurin rayuwa ya kasance a yanzu, sha'anin farashin kayayyaki ya tashi sosai. To amma biyan akan lokaci yana taimakawa wajen samun sauƙi wajen wahalhalun rayuwa.
Shin waɗannan sauye-sauye yana da tasiri ga sojoji masu aiki da waɗanda suka yi ritaya a irin wannan yanayi?
Yi canje-canje kan musamman ƙarin albashi da kuma biya a kan lokaci yana ƙara wa sojoji ƙwarin gwiwa, kuma sannan tsofaffin sojoji ma su ma suna samun ɗan walwala kaɗan saboda biyan a kan kari, saboda shi inda za a biya ka a kan kari, to za ka samu sauƙin rayuwa bi iznillahi.
Misali, idan aka dubi yadda aka fara aikin soja har ka yi ritaya, wane irin ci gaba kake gani an samu yanzu a aikin?
An ci gaba sosai, ba kamar da ba. Da kamar mu da muke ritaya in June 2017, duka-duka gratuity nawa kamar ni warrant officer baya wuce miliyan 3, bai kai miliyan 3 ma cikakkiya ba. To amma a halin yanzu ni as warrant officer, idan ne duk wanda yake warrant officer yanzu in yi ritaya yana samun kuɗi masu yawan gaske wanda yake miliyoyi ne, ba kamar miliyan 10 ko miliyan 12. Kuma sannan a yanzu banda gratuity ma akwai wani abu da ake ce da shi debarment allowance, wanda yake shi wannan allowance zai taimaka wa sojoji ko kuma tsofaffin sojoji su kasance ba za su iya kwaɗayin wani abu ko kuma su nemi wani taimako ga wani mutum ko kuma wata ƙungiya ba, ba zai mai da shi kamar wani tagayyararre ba, domin wannan allowance ya ishe shi ya fara sana'a, ya sai gida, wanda yake bayan gratuity ɗinsa kuma wannan debarment allowance ɗin ma shi ma yana da yawan gaske.
Ta yaya za ka kwatanta yanayin walwalar sojoji a yanzu da kuma baya?
A halin yanzu wa'annan ƙarin allowance na gaya maka na tsofaffin sojoji, a halin yanzu duk wanda ya ritaya a halin yanzu to ba shi da wani regret, Zai samu kuɗin da zai ishe shi ya kama sana'a, ya sai gida ko kuma ya samu gida dai inda zai zauna, ba shi da cikin wani tagayyara wanda zai je ya ce ya rasa abin da zai yana kaka na kayi, ba kamar mu yadda muke fama ba. Har yanzu akwai sauran allowance namu.
Comrade Junaidu Muhammad, tsohon soja daga jihar Kano, wanda aka fafata da shi a fagen daga shekaru 35. To da wannan muka zo ga ƙarshen shirin na wannan makon. Sai a tara a mako mai zuwa don jin wasu rahotanni da hirarraki kan nasarorin da dakarun sojojin Najeriya ke samu akan 'yan ta'adda da kuma yadda jagororin rundunar sojin ke ƙoƙarin miƙa wa waɗanda suka yi ritaya haƙoƙinsu. Idan aka kasance tare da mu a mako mai zuwa da yardar Allah, za mu je jihar Adamawa domin tattaunawa da wani jigon APC kan ayyukan ci gaba na gwamnatin Tinubu. Sannan mu je jihar Katsina inda wakilinmu ya tattauna da wani tsohon soja, kuma zai fayyace mana yadda suke samun haƙoƙinsu bayan yin ritaya. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin wannan shiri. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa a nan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited wurin ganin shirin ya yi nasara, musamman Umar Ibrahim da Abdullahi Garba Jani. Faruk Ahmad Kafin Hausa ke fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin.